Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa al'ummar ƙauyen Ridawa da ke ƙaramar hukumar Gari a jihar Kano sun kwana a cikin jimami bayan da 'yan uwansu rami ya rufe da su lokacin da suke haƙar ƙasa. Ita kuwa babbar kotun tarayya mai zaman ta nan birnin Dutse ta sake zaman sauraron ƙarar da mahaifin Walida ya shigar gabanta kan zargin da ake yi wa jami'in hukumar tsaron farin kaya da sacewa da kuma canza mata addini.
Babu sharaɗi, babu umarni, ba komai, a dawo da Walida hannun iyayenta.
Muna nan tafe da falaloli guda 10 na cin tuwon dawa.
Yana hana mu tsufa.
Yau ma GI na nan tafe da ci gaban labarin garin nan na sirrin ɓoye. Waɗannan da ma wasu rahotannin duka na nan tafe ta cikin wannan shiri na Yau da Gobe. Masu sauraro, sai ku biyo mu.
Hey, listener, are you ready to future proof your career? ISP Computer Institute, Jigawa State, present a game changing opportunity to your doorstep. Join our 5-day training and become a certified AI and data analytic expert. No experience needed. Get hands on training, practical projects and boost your livelihood. Date: April 6 to 10th, 2026. Morning AI, 9 a.m. to 2 p.m. Evening data analytics, 4 p.m. to 6 p.m. Online class 2. Venue, Nida Community Center, Gida Dubu Dutse. Learn, earn, and thrive with skills in demand. Secure your spot, unlock prosperity. First 20 get 30% discount. Call 080 23 72 46 09 or 080 77 18 52 81. Join ISP Computer Institute, Jigawa State, to become an AI data analytic professional in just 5 days. It is true. Don't miss out.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Yau da Gobe. Shiri ne dai da ya saba kawo muku labarai masu ban al'ajabi gami da tajibi da ban haushi. Wasu lokutan ma mukan yi muku taliki kan abubuwan da suka shafi rayuwar al'umma kai tsaye. Yau ma Aliyu Adamu Gwaram ne ke farin cikin kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Sai dai yau ma kafin mu shiga cikin shirin Yau da Goben gadan-gadan, muna sake tunawa al'umma cewa duk wanda rayuwarsa bata amfanar da kowa ba, to fa kada ya manta da cewa idan mutuwarsa ta zo, kada yi tunanin mutuwar tasa za ta damu kowa. Da fatan Allah ya sa mu dace. Da haka ne kuma muke yi wa dukkanin ilahirin masu sauraron mu barka da sallah, kuma sannan muna ƙara tunawa masu sauraron mu cewa da kowa yi ƙoƙari ya azumci kwanaki 6 cikin wannan wata da muke ciki na Shawwal, domin kuwa fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya azumci waɗannan kwanaki, to fa tamkar ya azumci shekara guda ne. Mai sauraro, a jihar Jigawa da muke ciki, abubuwan da suka fi ɗaukar hankali kusan guda uku ne zuwa huɗu. Abu na farko shine matakin da ake raɗe raɗin gwamnatin Jigawa ta ɗauka na garkame asusun ƙananan hukumomi, yanayin da ya jefa al'ummar jihar cikin mawuyacin hali na ƙarancin ruwan sha da hasken fitilun kan titi da kuma masu neman taimako na gaggawa a sakatariyar ƙaramar hukuma. Duk da dai wasu na cewa su ciyamomin ne suke karkatar da kuɗin ƙananan hukumomin nasu ta wata fuskar. To koma dai menene, a kwana tashi abin da ya ɓuya dole zai fito, domin kuwa shi shugaba da ake gani a koda yaushe farin cikin al'ummarsa shine a gabansa. Sai kuma wani abu da shi ma a yanzu yake ci gaba da ɗaukar hankalin al'ummar wannan jiha, wanda shine ma'aikatan tsaro na Kagulos da suke aiki a ma'aikatan gwamnati, wadda gwamnatin Jigawa ta ɗauke su su kusan 10,000 a duk faɗin jihar. To sai dai waɗannan ma'aikata tun bayan ɗaukar su aikin a baya dai ana biyan su albashinsu na naira 25,000. To sai dai kuma wani tudu wani gangare, yau kusan watanni 3 kenan zuwa 4 da yawa daga cikin su ba samu albashinsu ba, lamarin da ya jefa su cikin mawuyacin hali. Haka waɗannan bayan Allah a lokacin azumi da bukukuwan sallah suka yi ta cin bashi suna ciyar da iyalansu da saran cewa kowane lokaci za a iya biyan su, amma haka suka ji shiru har wannan rana da muke magana da ku. Kuma kowane ɗan jihar Jigawa ya san irin gudunmawar da suke bayarwa na samar da tsaro a wurin taro da makarantu, asibitoci da sauran ma'aikatu. Sun kuma bayyana a filin Yau da Gobe cewa duk lokacin da aka kira su wajen tantancewa suna halarta. Ga dai wasu daga cikin waɗannan ma'aikata da roƙon da suke wa mai girma gwamnan jiha da ya dubi halin da suke ciki.
Gwamna, ka umarce mu matasa duk wanda aka ɗauka aikin ne ƙoƙarin zuwa gurin aikinsa. Akwai masu morning, akwai masu night, akwai masu evening.
Ko ba haka bane? Amma a ce an zo an yi verification ɗin nan na ƙarshe, wanda an kira mutane, an shanye wata 3 ba ba da kuɗi ba, gashi na huɗu ya kusa karewa ba ba da kuɗi ba. An zo an yi verification, mutane suna sa ran da su samu albashinsu.
A duba
A duba lamarin nan. Wasu ba suna da iyalai, wasu suna da mataye, wasu sun kashe hanyoyin samun su, wasu ba su da sana'a, wasu sun ci bayi suna so.
Azumi bai shekara guda.
Kuma wadda muna sa rai mai girma gwamna ya samarwa da matasa hanyoyin cin abinci ne. To amma kuma sai dai ga wani abu kuma da ya fito, an yi verification, wanda duk wani verification babu wanda ba mu je ba.
Iya bakin ƙoƙari muka karɓi horo, muka yi abin da ya kamata, aka kuma yi mana aka yi mana abubuwan da ya kamata mu yi ƙoƙarin kula da ayyuka wajen karewa abubuwan haƙi, a wajen karewa abubuwa na gwamnati, ma'ana kayayyakin gwamnati. So alhamdulillah, yanzu haka dai muna gudanar da aiki yadda ya kamata, kamar yadda mai girma gwamna yake so. Alhamdulillah, muna iya bakin ƙoƙari. So amma kuma sai gashi.
Baya ga haka, wasu daga cikinsu sun ce tsoron da suke shine kada wasu su tsunduma harkar sace-sace, tunda dai an fara lasa musu zuma a baki.
An je an ba mu training, an ba mu horar, mun san ladabin da za mu kama barawo, mun san ladabin da za mu kare aikin gwamnati. To amma yanzu har an zo ana biyan wa'yansu, mu ba a biyan mu. Shin kar allura ta tono garma fa, a ce ma'aikatan ka yan kagulo sun fara sata, sun fara fashe gida. Mai girma gwamna, muna kawowa kokon barar mu a matsayin ka na sahihin gwamna, adalin gwamna, muna maka fatan alkhairi, amma a duba cikin lamarin mu, mahukunta su shiga a taimaka mana.
Kan haka ne ma wannan fili ne da gobe ya tuntuɓe guda cikin masu ruwa da tsaki na wannan kamfani, Malam Ibrahim Idris, inda ya bayyana mana cewa duk wanda bai samu kuɗinsa ba, sai dai ko yana da matsala ne a takardunsa ko kuma bayanansa na bankinsa.
Eh to, ya danganta, akwai dalilan da yake hana su samun kuɗin su. Wani sunansa ne bai yi daidai da sunan da yake kan account number sa ba. Wani kuma an yi screening, wasu ba su samu sun halatta ba. Sannan kuma akwai final wanda aka yi a gama kenan, kuma wasu ba su samu sun je ba. To dole akwai ɗaya daga cikin wannan dalilan da na lissafa ma shine zai sa mutum bai samu kuɗinsa ba, ko kuma ya ba da account number ba daidai ba. Duk Jigawa ne, ba iya Gwaram ba ne. Don haka yanzu ma da gani aikin nake yi, ina gyaran na Dutse. Yanzu ma akwai wanda kuma sun fita 'yan Gwaram ɗin ne. Su kuma screening ɗin ne ma ina ga ba su zo ba. Amma wasu ba su faɗa ma gaskiya cewa ba su zo ba. Sai dai su zo su ba kansu wahala, kuma ma'aikata su ba ku wahala.
Haka kuma ya ƙara da cewa duk wanda yake aiki tsakani da Allah kuma bai samu albashinsa ba, ya kwantar da hankalinsa, nan ba da jimawa ba zai ji alert. Amma kuma duk wanda baya zuwa sai da ya ga an fara tantancewa masu aikin, to fa ya sani ya kori kansa.
Duk wanda yake aiki da gaskiya da gaskiya, ba wanda za a hana shi kuɗinsa. In suka ƙara haƙuri, akwai sunayen da ana nan ana tantance su, amma sai sun je gaban gwamna tukunna ya ba da okay, ya sahale a biya su. Maybe sunansu yana ɗaya daga cikin irin wa'annan wanda ba a je final screening da sunayensu ba.
Kamar yanzu na fahimce ka, kun gama tattara sunayensu duk waɗanda suke da korafin, za a tura mai girma gwamna kenan.
Eh, in dai mutum ya zo shi, saboda akwai wanda ba a same su a screening din ba, wani dalilin jinya ko wani dalilin, sai su ba da supervisor su ko su, tunda wasu suna da lambobin wayan mu, sai su tura, za a shiga. Amma wasu kuma za a ga ba ma sa gari ne gaba ɗaya, sai da suka ji an fara biyan kuɗi sannan sai suke dawowa gari kuma suke so a biya su. Duk wanda yake wannan abun, in dai za a tantance, ba za a yi abu da ka ba. Duk wanda aka tabbatar yana aiki, za a biya shi kuɗinsa. Duk wanda aka tabbatar baya aiki kuma, shi kuma za mu iya cewa ya sallami kansa, tunda ya daina aiki ya je kuma ana biya sannan ya dawo. A ba yadda za a ɗau kuɗi a ba mutum bai aiki ba.
To Allah ya rufa asiri. Daga wannan sai babbar kotun tarayya da ke zamanta nan birnin Dutse, inda ta sake zaman sauraron karar da mahaifin Walida, yarinyar nan da ake zargin ma'aikacin hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS da sacewa da kuma canja mata addini da tilasta mata haihuwa. Masu karar da ya ƙarƙashin jagorancin Barista Kabiru Adamu tun da farko sun nemi wasu bukatu guda biyar a gaban kotun. Bukata ta farko shine abu umarnin majistiri da ke zaman ta Hadeja, wadda ta ce a ɗauko Walida a damƙa ta ga iyayenta. Sai kuma buƙata ta biyu, inda ta buƙaci jami'in DSS ɗin mai suna Ifeanyi Oyewinyi a damƙa shi a hannun kwamishinan 'yan sanda na jihar Jigawa domin gabatar da bincike mai zurfi. Sai kuma buƙata ta gaba ita ce kotun Ta yi watsi da duk wani umarni da hukumar ta DSS ta gabatar mata wanda ba sa kan ka'ida. Sai buƙata ta huɗu, a miƙa Walida zuwa ga iyayenta ba tare da wani sharaɗi ba. A zaman kotun na yau dai, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Justice Hassan Dikko, an gabatar da doguwar muhawara akan wata kunshin takarda da jami'an hukumar DSS ɗin suka gabatar ta bayan gida, kamar yadda lauyan mahaifin Walida har ma ya ƙarin bayani akan yadda zaman ya kasance.
Kuma cikin ikon Allah, kamar yadda a baya hukumar 'yan sandan fararen kaya sun nemi kotu ta ɗan ɗaga musu lokaci domin su je su kintsa gidansu, sakamakon ba su shigar da komai ba. Ya canja mata suna, ya canja mata yare. Saboda haka kotu muka nemi lalle lalle abu wannan umarni na kotun majistare da ta ce a ɗauko wannan mutum a kawo shi gurin kwamishinan 'yan sanda na jihar Jigawa domin a gabatar da bincike mai zurfi. Na biyu, muka nemi kuma kotu ta yi watsi da duk abin da hukumar 'yan sandan fararen kaya ta yi wanda baya bisa ka'ida. Ba za ka zama alkali ka zama kuma kai kake shari'a ba. Kaga idan kai wannan ya ci karo da duk abin da ake da shi na tanaji tanaji na tabbatar da adalci a shari'a. Bayan wannan, da neman mu na ƙarshe shine na ita wannan kotu da ta tilasta lalle lalle, babu sharaɗi, babu umarni, ba komai, a dawo da Walida hannun iyayenta.
Alkalin babbar kotun tarayyar, mai shari'a Hassan Dikko, ya ɗage ci gaba da sauraron karar har zuwa ranar 28 ga watan Afrilu domin yin hukunci akan shari'ar.
Cikin ikon Allah, sun dai cillo takarda ta bayan fage, ta windo, ba a biyo ta ƙofa ba. Sun zo da takarda sunan wai counter affidavit akan, wato suna sukan bayananmu. Don haka yanzu kotu ta daga ranar 28 ga watan 4 domin yin hukunci.
To Allah kai mu wannan rana, domin kuwa masu iya magana sun ce ita shari'a ai mace ce da ciki, ba san me za ta haifa ba. Daga wannan kuwa sai da farashin mai a ƙasar nan ke ci gaba da tashin goron zabi, lamarin da ya jefa matafiya shiga halin kaka na kayi, domin kuwa ga misali kuɗin motar da za ka hau a baya ka je gari da bai wuce ₦500 ba, yanzu sai ka biya ₦700 zuwa 800, yayin da su ma masu abin hawa masu zaman kansu su ma sun ajiye su sun koma na haya, tunda masu iya magana sun ce idan hagu ta ƙi sai a koma dama. Wannan da yana zuwa ne yayin da wani bincike ke nuni na cewa ƙasar Najeriya ita ce ƙasa ta 105 da al'ummata suka fi shanawa da morewa a duniya, kamar da yadda za ku ji ta cikin rahoton wakilin Musa Bisul Hamdullahi.
Najeriya ta zo matsayi na 105 a rahoton jin daɗi na duniya, wato World Happiness Report a turanci, a shekarar 2026 da muke ciki, wanda ke tantance ƙasashen duniya bisa yadda jama'ar su ke jin daɗin rayuwa. Rahoton ya nuna cewa ƙasar Finland ce ta sake zama ƙasa mafi farin ciki a duniya sakamakon ingantaccen shugabanci a ƙasar, ƙarfin amincewa tsakanin jama'a da kuma kyawawan ayyukan gwamnatin ƙasar. Sauran ƙasashen da suka biyo bayan sun hada da Denmark, Ireland da Sweden, inda rahoton ya nuna cewa zumunci da haɗin kai na taka muhimmiyar rawa fiye da arziki kaɗai. Rahoton da MDD ya jaddada cewa ƙasashen masu ƙarfin alaƙa tsakanin jama'a da ingantaccen tsarin gwamnatin suka fi samun matsayi mai kyau a farin ciki.
Tun da dai muna batun more rayuwa ne, a nan kuma wani likita ne mai suna Dr. Najib Bello, mamallakin wani asibiti mai zaman kansa a jihar Kano, ya bayyana wasu fa'idodi 10 da cin tuwon dawa yake da shi ga lafiyar mutum, duk kuwa da cewa a wannan lokaci da muke ciki da yawa ba kowa ne ke son cin tuwon dawar ba, musamman masu 'yan gayu da sun fi so su ci indomi. Kade daktan da ƙarin bayani.
Dawan nan na farko tana da wani abu da muke cewa 3-deoxy anthocyanidin, wani chemical ne, wani sinadari ne wanda ba wani tsiro tsiran da suke da shi ba su fi guda uku ba wanda muke da su a nan kusa kusa. Na cikin dawan nan yana da abin da muke cewa yana da stability, kuma yana hana tsufa da firgici a cikin jikin mutum. Dawa ita ce sinadari ɗaya na nan kusa kusa wanda yake da wannan anthocyanidin ɗin da yake taimakawa ya daidaita jiki, ya inganta sa, ya hana shi tsufa. Na biyu, akwai abin da ke cewa cancer prevention. Idan Ubangiji Allah ya taimake kana cin dawa, kansa ba za ta samu ba. Kai maganin tumu. Ga research ɗin nan wajejen bincike ne ya fito kwanan nan. Kansa ba za ta zo ba idan kana cin dawa. Na uku, Tana triggering ɗin wani abu da muke cewa apoptosis. Apoptosis shine wani system, in kika yi wanka kika goge fataki, ai cells ɗinki yana fita. To me ke da miki da cells ɗinki? Shine apoptosis. Allah ya yi wani system a jikin da ke dawo miki da halittar cells ɗin kama haifa. In a wata kika al'ada, ai tsokoki sun fitarwa ke dawo da su. To akwai cell renewal da cell growth da cell regeneration. To shi yana taimakawa wannan cell ɗin a yi shi kuma a tsaya inda ya kamata. To ita dawa tana hana wannan kansa ta samu, sannan kuma tana hana kuma tana sa kuma a yi cell ɗin da ake buƙata daidaito. Wani sinadari ne Allah ya sa kawai cikin hikima. Yasa ban san baiwar da Allah ya ba ba a duniyan nan, ni dai ban san ta ba wadda ke darajar dawan nan. Dawan nan tana sa, na huɗu kenan ko, tana sa cell zama sabo, yana renewal, yana hana mu tsufa. Na shida, akwai abin da ke cewa blood sugar regulation. Tana daidaita sinadari na insulin a cikin jikin mutum da ba za ka samu ciwon suga ba. Yasa iyayen mu sau tari sai sun zo dab da mutuwa ma kila ake gane suna da wani ciwo, amma ta kulle komai, ba za ka gani ba a cikin jikin. Ai rashin wayo ne ka zo na baka cin dawa.
Mai sauraro, idan Allah ya kai mu gobe, za mu kawo muku ci gaban waɗannan fa'idodi na ɗiban tuwon dawar. Idan shirin Yau da Goben ya koma jihar Kano kuwa, hukumar Hisba ce ta kama wasu matasa maza da mata su 21 a wani otal da ke Kuregen Sani da ke karamar hukumar Kumbotso bisa zargin su da aikata baɗala, in ji wakiliyar mu Saratu Muhammad Kyawa.
Mataimakin babban kwamandan Hisba na Kano, Dr. Mujahid Aminuddin, ya tabbatar da lamarin, ya bayyana cewa an kama mata 11, wasu daga cikinsu masu ƙananan shekaru ne daga 17 zuwa 25. Ya ƙara da cewa an cafke maza 10 wanda yawancinsu matasa ne da shekarunsu ke ƙasa da 30. Binciken hukumar ya nuna cewa an kama su ne a Sefrika Guest Palace da ke Kuregen Sani a ƙaramar hukumar Kumbotso, yayin da suka shirya wani taron sheƙi aya wanda ya saɓa wa ƙa'idoji. Kazalika Hizbar ta kama manajan hotel ɗin. Hukumar ta ce za ta gurfanar da waɗanda aka kama gaban kotu domin fuskantar hukunci. Hizba ta kuma yi kira ga al'umma da su riƙa sa ido kan irin waɗannan wurare tare da sanar da hukuma idan sun ga ana kai ƙananan yara ko ana aikata abubuwan da ba su dace ba.
To ai dama masu iya magana sun ce duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Mai sauraro, idan ajali ya kira ko babu ciwo sai an je. A nan kuma ana fargabar ma'aikata da dama sun mutu bayan wani ramin ƙasa ya rufta a kansu a ƙauyen Ridawa da ke ƙaramar hukumar Gari a jihar Kano. Lamarin dai ya faru ne da safiyar ranar Laraba lokacin da ma'aikatan ke haƙar ƙasa a cikin wani rami mai zurfi. Wakiliyarmu Asma'u Abdullahi Karkasara na tafi da ci gaban wannan labari.
Ramin ya rubta ba zato ba tsammani, inda ya danne mutane da dama. Sai dai sun ce lamarin ya jawo tashin hankali a yankin, inda sauran ma'aikata da mazauna yankin suka garzaya wajen domin fara aikin ceto. Ɗan majalisar tarayya mai wakiltar gari Tsanyawa, Sani Bala, ya ce rahotannin sun nuna cewa akalla mutum 10 ne suka makale a ramin. Ya buƙaci hukumomi su kawo agajin gaggawa tare da neman a turo da kayan aikin ceto na musamman domin kai ɗauki. Zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, an shafe sama da awa 5 ana ƙoƙarin ceto waɗanda suka makale, sai dai har yanzu ba a ceto mutane da dama ba, lamarin da ke ƙara tayar da hankali, kuma ana hasashen adadin waɗanda suka rasu na iya ƙaruwa. Mazauna yankin sun ce irin wannan ibtila'i ba sabon abu ba ne a ƙauyukan, inda ma'aikata ke aiki a cikin ramuka masu zurfi ba tare da isassun matakan tsaro ba.
To ai dama masu iya magana sun ce idan ajali ya kira ko babu ciwo sai an je. A nan kuma wani matashi ne ɗan garururu a nan ƙaramar hukumar Dutse ya shigo wannan fili na Yau da Gobe yana gurshe kuka bayan da yake zargin wani alkali a nan jihar Jigawa ya yi musu wani rabon gado da shi ɗin bai amince da rabon da alkalin ya yi ba, wanda ya ce cikin rabon gadon an fifita rabon wata mace a kansa. Kan haka ne ma yake roƙon mai girma gwamnan jihar Jigawa da alkalin alkalai na wannan jiha da a kawo masa ɗauki.
Ni ne Sunusi Yusuf daga cikin garin Ruru. Na zo akan neman gado na. Na kai kotu ƙarƙashin mai shari'a Jibrin Mustapha Shinguru da shi da rijistaransa Sani Baffa. Wannan ba su yi adalci ba, da haka ina nema mai girma gwamnan jihar Jigawa da mai martaba sarkin Dutse da irin su Alhaji Basiru Galadima da mai girma ciyaman ɗinmu Abdullahi Siru ya taimako ya shigo ya duba cikin Ƙorafe-ƙorafai na an je an raba mana gadon nan, to gadon nan ba a rabu yadda yake so ba. Akwai kukoki na mahaifinmu gindi 22, to an bani gindi ɗaya. Gonakan mata ma sun funa, ina matsayin na ɗa namiji. Kuma in ƙarya na yi, a je a gano wannan rabo, duk hukuncin da ya kama, in dai ba gaskiya na faɗa ba, duk hukuncin da ya kama a yi. Don haka ina kiran waɗannan mutane, mai martaba Sarkin Dutse, ina kira mai girma gwamnan jihar Jigawa da kwamishinan shari'a na jihar Jigawa da Chief Joji na ƙasa su duba ƙorafe-ƙorafe na. Dan Allah da Allah, na shigo filin Yau da Gobe a taimaka mu, bani da koman komai.
To da fatan mahukunta za dubi halin da yake ciki. Yanzu sai ci gaban labarin garin nan na Sirrin Ɓoye tare da gogon naku Jiyai Suleiman ta cikin fannin nan na halin mutum sabulun wankansa.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci tare da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya ƙara mana lafiya, kwanciyar hankali, arziki tare da imani. A cikin labarin garin Sirrin Ɓoye, a cikin wannan labari masu sauraro da muke kawo muku, idan kuna bin mu sau da ƙafa ta cikin wannan labari, ko da a shirinmu na jiya za ku ji mun tsaya a can garin Shargaliya, inda mai gari Shambu ya tara mutanen garin, sannan yake tambayar neman mafita. Mai gari Shambu yana bayani ya ce, to ina tambayar ku, ya kamata ku ba da shawara wace addu'a za mu yi ko ma samu taimako daga Allah Maɗaukakin Sarki domin waɗannan mutane na wannan gari na Shargaliya ko sa waiwayo wannan gari su tuna da mu domin su dawo gida. Daga nan aka yi shiru, wannan yana kallon wannan, wannan yana kallon wannan. Mai gari Shambu ya ce abin ya dame ni, ba na iya barci, ina tuna waɗannan yara saboda korar da muka yi musu ta saba ka'ida, kuma nima hakan ta faru ne sakamakon yaudarata da aka yi da aka bani bayanai na ƙarya. To amma tun da dai kowa ya riga ya gane kuskuren da ya aikata, yanzu lokaci ne na yin gyara. Shi yasa na tara ku a wannan wuri inda muka zauna ƙofa buɗe muna neman shawara, musamman ma ga malamanmu masana, tunda an yi magana ta addu'a da za a yi domin waɗannan bayan Allah na wannan gari ko hankalinsu ya waiwayo wannan gari. Ana cikin tattaunawa, kowa na niyyar ya ba da mafitar da yake gani hanyar da za a bi kenan domin waɗannan bayan Allah na wannan gari ko sa dawo wannan gari. A gansu hankali ya kwanta a san cewar suna nan a raye. Katsam sai ga wani matafiyi ya zo inda ya yi sallama tun daga nesa, sannan ya cire takalminsa, da alama mutum ne mai hankali da nutsuwa. To amma ya yi tafiya a gigice, saboda haka suka gan shi fatsar-fatsar. Mutumin ya yi sallama ya ce, assalamu alaikum, ina fatan dai lafiya, saboda idan aka ga irin wannan taro ba kasafai akan yi ba domin tattauna wani abu da ba matsala ba, ko dai an yi rasuwa ko kuma wani abu na jimami ya faru. Daga nan aka amsa wannan bako sallamarsa, sannan ya sake tambaya cewar ina fatan dai wannan shine garin Shargaliya. Aka ce eh, muna maka barka da zuwa, nan ne garin Shargaliya, kuma lokacin da ka shigo ma garin da ka duba a allon da ake kafewa da ka ga sunan garin. Mutum ya ce ai ban kula ba, amma dai yanayin garin ko ba komai ya burge ni saboda yanayin halittu da kuma tsirrai da kuma irin yadda na ga dogayen bishiyoyi sun kewaye garin. Na tabbata wannan gari akwai alamun ni'ima a ciki. Saboda haka na ji daɗi na zuwa wannan gari, duk da yake cewa ni ba mazauni ba ne ba, wucewa zan yi, amma dai hanya ce ta ratso da ni. Sai dai tunda Allah ya sa na zo wannan gari na Shargaliya, ina ɗauke da wani saƙo, amma kafin in baku wannan saƙo ina son ku bani ruwa in sha. Dandanan mai gari Shambu ya ce to ai daman abin da ya kamata a tare ka da shi kenan, kuma kar ka ji komai, ba ma ruwa ba, za mu baka abinci ka ci da kuma kujerar zama domin ka zauna ka huta a matsayinka na wanda ya doguwar tafiya, kuma daga ganinka ka gaji. Haka dai bakon nan ya zauna, aka kawo masa ruwa mai sanyi inda ya kwankwada, ya sake kwankwada, ya sake kwankwada, sannan ya wata doguwar gyatsa. Daga ƙarshe ya ce alhamdulillah, yanzu kan na fara samun nutsuwa. Mutumin ya ɗan gida jim kaɗan sai ya ce da Allah ku yi min haƙuri, zan ƙara tambaya. Idan ka zo taro irin wannan, ba mamaki akwai shugaba ko kuma in ce jagora wanda ya kamata a ce da shi za ka fara magana. Ina fatan akwai jagora a nan. Wani ya ce eh, ya nuna mai gari Shambu ya ce ai ga mai garin nan.
Kuma shi ne ma mutum na farko da ya fara maka magana, sannan ya sa aka kawo maka dukkanin wannan kayayyaki da ake saukar baƙo da shi. Idan har mutanen da aka samu sun san darajar baƙo da kuma mutuntaka, baƙon ya yi godiya. Ya ce, "Na gode ranka daɗe, Allah ya saka da alkhairi." Sannan ya kunce kayansa inda ya fito da wata takarda a cikin ɗaurin kaya, da alama mutumin ya yi mata ajiya, irin ajiyar nan ta amana da baya so wani abu ya same ta, ko da wani abu zai iya samun wannan takarda ko in ce wasiƙa, sai dai watakila idan wani abu ne na tsotsayi ya same shi wanda shi kansa bai tsira ba, balle abin da yake ɗauke da shi. Bayan ya fito da wannan takarda sai ce, "Alhamdulillah, wannan takarda da kuke gani saƙo ne aka bani, irin abin nan ne da ake kira saƙon saƙo. Wani ne ya bani, ya ce shi ma bashi aka yi, shi ma wancan ya ce bashi aka yi, haka zalika wancan ma da ya karɓa ya ce shi ma bashi aka yi, wancan ma da ya karɓa ya ce shi ma bashi aka yi. To kun ji dai hakan saƙon yake hawan hawa. Ni ne mutumin na ƙarshe da aka bani, aka ce idan na zo garin Shargaliya wannan wasiƙar ta garin ce. To amma ban sani ba wa za a biya wannan wasiƙa a gari, sai dai ko idan kun yarda, tunda wasiƙar taku ce, ku karɓa ku buɗe ku karanta, sannan a ji wane ne aka rubuto wannan takarda." Mai gari Shambu ya ce, "Kai, mun gode wa Allah da wannan saƙo, kuma muna fatan saƙo ne na alkhairi da zai faranta wa kowa, kuma kai ma kanka da ka kawo wannan saƙo muna fata za ka zama jakadan alkhairi da ka shigo wannan gari ka kawo mana saƙo da zai faranta wa kowa da kowa. Muna fata saƙo ne da yake ɗauke da alkhairi da kuma zai faranta kowa da kowa." Mai gari Shambu ya karɓi wannan takarda, sannan ya buɗe ta. Bayan ya buɗe wannan takarda, sai mai gari Shambu ya ce, "To jama'a, ga takarda, saboda haka akwai mai karatu. Shi mai karatu yana da ilimin Arabiya da kuma ilimin boko, kuma ga shi a wannan guri. Jama'a, da izinin kowa da kowa zan ba da dama a karanta domin mu ji abin da wannan saƙo yake ɗauke da shi." Mai karatu ya karɓi takarda tana ƙasan ƙasan, sannan ya buɗa ta doguwa, sai ɗan zura mata ido yana bibiyar ta, saboda ka san irin rubutun da aka ce ba kai kai ba, ya kamata ka yi nazarinsa kafin ka fara karantawa gadan-gadan domin gudun kuskure ko kuma ka canja wata kalma ma'ana ka faɗe ta ba yadda take ba, ta iya yiwa. Idan ka faɗe ta sai ka canja mata ma'ana da kuma hakan zai iya tayarwa da mutane hankali. Mai karatu ya ɗan yi shiru yana bibiyar wannan takarda. Mutane har suka fara zaƙuwa suna cewa, "A'a, to ka karanta mana."
To a gaida Jiyayi, da labarin garin sirrin boyen ne kuma wannan shiri na yau da gobe ya kawo ƙarshe. A madadin dukkanin 'yan uwa abokan aiki da suka taimaka wajen kawo muku wannan shiri. Duka muna ƙarƙashin jagoran wannan shiri Alhaji Ali Aminu Falaki. Sunana Aliyu Adamu Gwaram da na shirya shirin na gabatar, mu kasance lafiya daga nan gidan Rediyo Freedom, muryar jama'a.